Ku yara kuma mazanta a cikin aji na ku, sai ku kula da tsafta, haka zai saka malaman ku siyo bajinta. Idan kun yo karatu, iyaye za su huta.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Makarantunmu. Shiri ne da ke zuwa daga nan gidan tashar talabijin da rediyo ta Eagle, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa a tarayyar Najeriya a nan jihar Kano. Sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci kamar yadda kuka sani kuma yadda kuke ji. Wannan shiri hukumar talabijin da rediyo ta ɗauki nauyin kawo muku domin ƙara zaburar da ku wajen sawa ɗalibai karsashi da malaman nasu da kuma sauran al'umma ɗalibai da suke faɗin duniya baki ɗaya wajen himma domin tashi a nemi ilimi ta fuskoki daban-daban. Tashar talabijin da rediyo ta Eagle tana wa kowace makaranta fatan alkhairi, tana kuma ƙara bayyana musu cewar tana shirye da su wajen gayyato su domin tattaunawa da ɗaliban da kuma malaman domin ƙara samun muhimmancin yaɗa ilimi a faɗin duniya baki ɗaya. A wannan rana yau wannan fili na Daga Makarantunmu ya gayyato babban makaranta mai suna Assalam da ke Sharaɗa Bata. Wannan makaranta tana ɗauke da ɗalibai daban-daban wasu suka haɗa da mata da maza da kuma ingantattun malamai. A yau mun sami jagoranci na shugaban makarantar, wato babban malami Malam Yusha'u Yusuf. Malam Yusha'u Yusuf Sharaɗa muna tare da shi a cikin wannan shiri na Daga Makarantunmu. Ɗalibai, mune muku barka da zuwa. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da dawowa daga wannan share fage da muka yi na wannan makaranta Assalam Science Academy da ke Bata kai da kafa. Bisa jagoranci da kai na wannan ɗalibai, za mu so mu ji sunanka, za ka sallama da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Yushau Yusuf, Director makaranta Assalam Science Academy, wanda yake da branch a Sharaɗa Bata kai da kafa, sannan muna da branch a Jayin Line Dagaci.
To Malam Yusha'u Yusuf, kai ka jagoranci wannan ɗalibai a wannan zama da muke waito ku da aka yi wannan shiri. Ko ya za ka bayyana takaitaccen tarihinka da kuma tarihin wannan makaranta a taƙaice a dunkule?
Ni Yushau Yusuf, a Kaduna aka haife ni 1983, sannan karatu ya kawo ni nan Kano, a muka yi BUK nan muka gama.
To me ba da sha'awa kama wani aiki na gwamnati ya zama da kawai aiki ake ba, sai gashi ana koyar da ɗalibai?
Daga cikin abubuwan da ya ban sha'awa akwai hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa mafi alheri daga cikin al'umma shine wanda ya san karatun Qur'ani yake koyar da shi.
To ɗalibai sai a yi masa kabara.
Allahu Akbar.
To masu sauraron mu, kun ji yadda Malam Yusha'u Yusuf, shugaban makarantar Assalam da ke Sharaɗar Bata kai da kafa, ya bayyana irin gwagwarmayar da ya ɗan taɓa kafin ma izo ya fara koyarwa da irin abin da ya ja hankalinsa har ya fara koyar ɗalibai a wannan makaranta ta Assalam. A yanzu za mu koma ɓangaren ɗalibai kafin mu dawo wajen shugaban makaranta da muka ji ta bakinsa a wannan lokaci. Ɗalibai, mu ne muku barka da zuwa.
Muna maka fatan alkhairi.
Bari mu ji wane ne zai zo ya karanta mana tun daga Alam Tara Kaifa zuwa Qul A'udhu Birabbin Nas zuwa Fatiha. Wa zai karanta mana wata sura daga ciki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Aminu daga makarantar Assalam Science Academy. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Ai masa kabara.
Allahu Akbar.
To masha Allah, Ahmad Aminu, kun ji yadda ya karanta mana Li'ilafi Quraysh. Ta ɓangaren mata, wace ta karanta mana Qur'ani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ruqayya Murtala Ali daga makarantar Assalam Science Academy, Sharaɗa Bata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ar-Rahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Sadaqallahul azim.
A mata kabbara.
Allahu Akbar.
Kadda ku manta, kuna sauraron wannan shiri na Daga Makarantunmu tare da makarantar Assalam Science Academy da ke Sharaɗar Bata da kuma Sharaɗa Ja'in Layin Dagaci. Za ku iya kallon mu, sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Facebook. Insha Allah ku bi mu, za ku same mu a cikin wannan shafukan namu domin kamo mu da kuma sauraron abin da muke gudanarwa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Daga Makarantunmu. To akramakallahu, za mu so mu ji wannan makaranta ko tana gamuwa da wasu matsaloli da ya kamata a ce mahukunta ko gwamnati ko kuma majibintan al'amura da ake kafawa domin kai mata kuka don kulawa da irin wannan al'amari.
Muna da ƙalubale da yawa. Na farko, wasu daga ɓangaren iyaye, wasu kuma daga ɓangaren wurin zama na dindindin.
Ɓangaren malamai da ɗalibai, babu wata matsalar da ya kamata a ce ka ba da shawara ko kuma ka yi kira a gare su domin a ɗan gyara?
Wanda muka ja hankalin malamai, duk da kowa ya san cewa a rayuwa ba abu abin da yake dawwamammiya. To daga cikin malamai za ga wani lokacin wani zai je ci gaba da karatu, ko wani zai yi aure, ko wani ya samu wani aikin gwamnati. Kafin a ce an laluba an samu wani, kuma abu yana da zama mana challenges.
To masu sauraron mu, da fatan za a kiyaye da wannan wato ɗan takaitaccen jawabi da Malam Yusha'u Yusuf ya yi domin a ci gaba da ɗorewa da koyar da ɗalibai a makarantu. To bari mu dawo ɓangaren maza mu ji waye zai taso ya ba mu wani labari mai daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulmajid Murtala daga makarantar Assalam Science Academy. Wani ɗan Fulani ne dai, wani ɗan Fulani ne dai. Sai 'yan fashi suka shigo unguwarsu. Daman suna da shanu a kango. Sanda ya ga 'yan fashin sun shigo, sai ya ga wasu 'yan sanda su kuma a jikin bishiya a tsaye. Sai ya fito daga gida da gudu. Sai ya zo wajen 'yan sandan ya ce, "'Yan sanda, kun ga da Allah 'yan fashi sun shigo za su yi mana satar shanu." Shine ya ce, "Kai ka je ka kama su mana." Shine suka ce, "To yanzu ku je." Komai ya faɗa sai a ce, "Ka rubuta 'yan fashi sun shigo za su saci shanu." Sai da suka gama faɗa shine suka ce, "To kai ka je ka kama su mana." Da suka ƙi kama su sai suka sato shanu ɗaya. Sai ya ce, "Yallaɓai, ka ga fa sun sato san Malam Baffa guda ɗaya, ka taimaka ka je ka kama su." Shine ya ce, "Rubuta san Malam Baffa guda ɗaya." Shine suka kuma zuwa suka sato wani. Shine ya ce, "Yallaɓai, ka ga sun ƙara sato wani san na Malam Baffa guda ɗaya." Shine ya ce, "Ka rubuta sun ƙara sato wani san na Malam Baffa guda ɗaya." Shine ya ce, "Yallaɓai, to ka je ka kama su mana, ka ga za su gudu, za su gudu." Shine ya ce, "Kai ka je ka kama su mana."
Allahu Akbar.
Ɓangaren mata, wace za ta ba mu wani labari mai daɗi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Ali Yasau daga makarantar Assalam Science Academy. Wani ne dai, wani ne dai. Kullum sai ya yi shaye-shaye sannan zai dawo gida. Ai ko sai wata rana sai ya shaye-shaye, shine sai zai dawo gida. Sai ya ƙwanƙwaso ƙofa sai ya dawo. To duk inda ya je sai dai ya ga wani farin ƙyalle haka. Idan ya buɗe sai dai ya ga ana, "Wa ya sa ka buɗe ni? Wa ya sa ka buɗe ni?" Sai idan ya juya ta nan sai ya ƙara gani, idan ya juya ta nan sai ya ƙara gani. Kuma alhalin ba haka ba ne.
To a tafa mata. Wa ya fahimci me wannan labari yake nufi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Barau daga makarantar Assalam Science. Abin da na fahimta a cikin wannan labari shine Kada mutum ya je ya yi shaye-shaye, ya zo yana yin hauka a kan layi.
To, a tafa mata, a yi mata kabbara. Masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Makarantunmu, shirin da yake zo muku daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle Garkuwar Al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a jihar Kano, unguwar Sharaɗa, kan titin Hauren Wanki, tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Wannan shiri hukumar talabijin da rediyo ta ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci a irin wannan rana domin zaburar da ɗalibai wajen zuwa makaranta da dai sauransu. Za ku iya samun mu a shafukanmu na Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV NG da kuma TikTok Eagle 24 NG, Facebook Eagle TV Radio, mail eagle24tv gmail.com. Da fatan za ku biyo mu domin ganin shirye-shiryenmu ingantattu. Ɗalibai, sai ku sallama da masu sauraron mu.
Muna fatan alkhairi gare
Malam Yusha'u, sai a yi sallama da masu sauraro a daidai wannan lokaci.
Masu sauraro, muna fata alheri.
Masu sauraron mu, sai ku kasance da mu mako na gaba a cikin shiri bayan kun ji mu da wannan makaranta mai suna Assalam Science Academy da ke Sharaɗar Bata da kuma Ja'en layin Dagaci. Da fatan za ku bi mu a cikin shiri. Bisalam.